Hafsa 'yar TikTok ta jinjina ta kuma yaba wa mutanen Kano akan yafiyar da suka yi mata. Alhamdulillah, komai ya yi farko to zai yi ƙarshe, amma banda sarautar Allah. Yanzu dai magana ta ƙare, komai ya wuce akan rikita-rikitar da ta kunno kai tsakanin mutanen Kano da Hafsa 'yar TikTok. Sai dai a wannan karan Hafsa ta ƙara zuwa da wani ƙoƙon barin zuwa ga Sarkin Kano Aminu Ado Bayero da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda ta aika saƙonta kai tsaye zuwa gare su. Hakika wannan abu da Hafsa ta yi abu ne mai kyau, domin kuwa a rayuwa babu wanda ya fi ƙarfin kuskure ko kuma yin laifi. Amma abin da ya fi dacewa ga wanda ya aikata laifi shine neman yafiya ga wanda ya wa laifin. Wannan kuma shine abin da Hafsa ta aikata a halin yanzu. Da farko dai Hafsa ta yi nadama akan cin mutuncin da ta yi wa 'yan Kano, sannan kuma babu yadda za a yi ko da a nan gaba ta sake maimaita irin wannan abu, domin kuwa ba ƙaramin tashin hankali da damuwa ta shiga ba. To yanzu dai alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa a farko, domin kuwa komai ya zo ƙarshe. Ga kuma saƙon Hafsa wanda ta aika shi kai tsaye zuwa ga Sarkin Kano da kuma gwamnan Kano.
Saƙo zuwa ga mai girma gwamnan Kano, babanmu, shugabanmu, jagoranmu kuma. Da kuma mai girma sarkin Kano, shugabanmu, jagoranmu. Ina neman tuba akan kuskuren da na yi na wani furuci. Don Allah da manzansa ina neman tuba. Na yi kuskure, ina neman tuba. Ban da niyyar cin zarafin kowa, ban da niyyar cin zarafin kowa da yake faɗin duniyar nan. Balantana al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balantana mutan Kano, garina, ƙasata, mahaifata, mahaifan iyayena. Ban da niyyar cutar da kowa. Duk wanda na ga zai kawo farmaki a mutanen Kano, daidai gwargwado zan tsaya tsayin daka in ga na kare martabar jihar Kano. Ban da niyyar cutar da kowa. Don Allah dan Annabi, ina son saƙon nan ya je gare ka na neman gafara a matsayinka na ubanmu, jagoranmu, wanda baka da niyyar cutar da kowa kuma baka da niyyar zalunta kowa kuma baka bari a zalunci kowa. Amma na yi laifi, amma ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi laifi, mutan Kano kuma sun yafe mini. Mai Alfurkan shi ma ya fito ya yi magana ya ce ya yafe min abin da duk na yi masa, ni ma kuma na faɗa na ce na yafe masa abin da duk ya yi mini. Na nemi tuba kuma akan mutan Kano, su ma sun ce sun yafe mini.